U.S. will take over the Gaza Strip and we will do a job.
Shugaba Donald Trump kenan ke faɗin cewa Amurka za ta karɓe zirin Gaza tare da mallakarta, sannan ta tone dukkanin nakiyoyin da aka dasa a yankin, baya ga baje zirin baki ɗayansa don mayar da shi wurin shaƙatawa da zai kawo kuɗi.
Create an economic development that will supply.
Sai dai tuni ƙasashen duniya suka fara mayar da martani, suna ganin shirin na Trump ba mai yiwuwa ba ne, hasali ma ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Saudiya ta fitar da sanarwar da ke cewa san ba za ta amince da wannan yunkuri ba, kuma tana nan akan bakarta ta ganin an samar da ƙasar Falastinu mai cikakken 'yanci. Har ila yau Saudiyar ta ce ba ita ba Isra'ila muddin aka share mutanen Gaza daga yankinsu. Ita ma ƙungiyar Hamas ta yi tur da shirin na Trump na ƙwace zirin Gaza, tana mai cewa hakan ba zai yiwu ba, kuma ba zai samar da zaman lafiyar da ake marari ba.
نحن نرفض بشدة تصريحات الرئيس ترامب.
Yake cewa mun yi watsi da kalaman shugaba Trump kan kwashe mutanenmu Falasɗinawa daga zirin Gaza. Akwai rudani a cikin waɗannan kalaman da kuma jahiltan yankin.
وجهلا عميقا بفلسطين وبالمنطقة.
Ita ma Rasha ta bakin mai magana da yawun gwamnatin Putin, wato Dmitry Peskov, cewa ta yi:
Урегулирование на Ближнем Востоке может состояться только
Samar da ƙasashe biyu ne kawai mafita ga rikicin Gabas ta Tsakiya. Wannan ne abin da aka amince da shi a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma wannan ne abin da mafi yawan ƙasashen duniya suka yarda da shi.
Имеющие отношение к этой проблеме.
Ƙasar China ba a barta a baya ba wajen tofa albarkacin bakinta kan wannan dambarwa, inda mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ke cewa:
巴人治巴是加沙战后治理的基本原则。
China ta yi amanna cewa baiwa Falasɗinawa 'yancin jagorantar Falasɗinu shine ginshiƙin samar da zaman lafiyar Gaza. Ba ma goyon bayan tilastawa 'yan Gaza ficewa daga yankinsu.
巴勒斯坦问题重回以两国方案为基础政治解决的正确轨道。
Kazalika mai magana da yawun shugaban Falasɗinu Mahmud Abbas ya ce ba za su lamunci shirin na Trump ba.
They already rejected fully and completely these demands.
Yake cewa shugaba Mahmud Abbas da mutanen Falasɗinu sun yi watsi da buƙatar Trump. Wannan ƙasar ta Falasɗinawa ce, haka dokokin ƙasa da ƙasa suka zayyana. Ba mu amince da duk wani yunƙuri na kwashe Falasɗinawa ba, sannan mun yaba wa Saudiya kan matsayar da ta ɗauka.
And concerning this issue, we are against any occupation, whether Israeli occupation or
A can Birtaniya ma, Firayim Ministan Keir Starmer cewa ya yi:
They must be allowed home. They must be allowed to rebuild.
Su Falasɗinawa dole ne a bar su su koma gida, dole ne a bar su su sake gina kansu. Shi ma shugaban Brazil Inacio Lula da Silva ya bi sahun takwarorinsa inda yake cewa:
Estados Unidos participou do incentivo a tudo que Israel
Amurka ce ke tunzura Isra'ila yin abin da ta ga dama a zirin Gaza, a don haka ma ba abin mamaki ba ne idan shugaban Amurkar ya shaidawa Isra'ila cewa za su ƙwace Gaza. To yanzu ina Falasɗinawan za su, ina za su zauna su ci gaba da rayuwa?
Aonde que eles vão viver? Qual o país deles?
To ko me Isra'ila za ta ce bayan shan martani daga ƙasashen duniya? Yake cewa a yau yana da matuƙar muhimmanci a yi cikakken nazari. Gaza ta gaza, ta gaza a ƙarƙashin gwamnatin Masar, ta kuma gaza a ƙarƙashin Hamas. Duk mutumin da ke da ido zai iya fahimtar cewa yankin ba shi da wata makoma mai kyau.
RFI.